Yawwa, ita ta so ka dawo da ita kenan koko?
Eh, ita ta so na dawo da ita.
Ok.
90% na mutanen da ga suna tafiya Saudiya neman kuɗi, wallahi masifar da take nan ne saboda rashin shugaban.
Tsohon mijin Fatima Mai Zogale ya bankaɗo ɓoyayyen sirri. J-Town ya yi kaca-kaca da Larabawan Saudiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tsohon mijin Fatima Mai Zogale ya yi wani bankaɗa inda ya bayyana wasu sirrika game da Fatima Mai Zogale. Tun daga farko dai da Rarara yi wa Fatima Mai Zogale waƙa, an ɗauka cewa ba ta da aure. To amma a halin yanzu wani wanda ya ikirarin shi ne tsohon mijin nata ya fito bainan nasi a social media ya yi tereren bankaɗa inda ya bayyana wasu abubuwan da suka faru tsakaninta da shi. Sai dai kuma a wannan hirar dai an ga nadama a fuskan nashi, wanda jama'a da dama suka yi dinga zagin shi kan cewa da bai yi niyan dawo da ita ba, sai yanzu zai ce zai dawo da ita, wato dai saki ya shiga tsakaninsu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyo ku ci cikakken bayani kan abin da ya faru da Fatima Mai Zogale da tsohon mijinta. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yawwa, ita ta so ka dawo da ita kenan koko?
Eh, ita ta so na dawo da ita.
Ok. To yanzu kai kana da niyyar maido ta a matsayin matarka?
To, idan Allah ya yi, zan iya dawowa da ita a matsayin matata, ba don komi ba ko don saboda yaran nan.
Ok. To amma mutane za su iya cewa sanadiyar dawowa da ita kai yanzu sanadiyar duniya ta santa ne. Ba za ka ga mutane za su yi wannan magana ba, wanda tun kusan shekara 2 ka ce rabo ku da ita ko?
Ƙwarai kuwa.
To tun da kuka rabu shekara 2 ba ta yi aure ba?
Ba ta yi aure ba.
Ok, to kuma amma kwanaki wata 4 da ya wuce ta so ka maido ta gidanka.
Ƙwarai kuwa.
To amma kai me ya sanya a lokacin baka maido ta gidanka ba?
To a lokacin mun yi magana da mamanta, ta ce da ita ɗin aka ce min kamin azumi ya rage irin sati 2 ko 3 in yi ƙoƙari in zo in kawo sadaki a ɗaura aure.
Ok, wannan azumin da ya wuce na ƙaramar sallan nan?
Wannan azumin da ya wuce, eh.
Ok, ko wata ma dai 2 ba a yi ba dai ko ɗaya da ɗan watan kwanuka.
Eh, maganan da mun kai ɗin an kai wata 4 yanzu an ka aje maganan kamin azumin za a yi abu.
Ok, kan azumi za a ɗaura muku aure da ita.
To kuma Allah da ikon shi Allah bai yarda ba.
Ok.
Eh.
Ok, dama da ake cewa za ta yi aure, dama da kai ne kenan za ta yi auren?
A'a. To da muka yi maganar da ita, ɗan ƙudurin da ni na yin kawo sadakin ɗin aka samu Allah bai yarda ba dai aka samu matsala akan abun. To sai da ni ce man na kasa a ɗaga min ƙafa har zuwa bayan sallah, sai ta ce min an matsa mata, saboda haka in ta samu wani za ta yi aure.
Ok, to ok, bayan sallan nan da ta ce za a ɗaura mata aure, har ta ce Juma'ar da ta wuce guda, ina ga sati 2 da ya wuce da yanzu an
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya yi kaca-kaca da Larabawan Saudiya baki ɗaya. Aminu J Town dai ya yi kaca-kaca da Larabawan ne, amma ba za a ce Larabawa ba, sai dai mu ce Larabawan da suke ɗaukan Hausawa aikatau, wanda suke azabtar da su da sauransu. Lalle wannan abu da yake faruwa dai kwata-kwata bai dace ba, domin kuwa 'yan ƙasarmu Najeriya an ce naka shi ke ba da kai, wanda hakan ne ke janyowa ai ta zagin mutane. Wannan abu da ya faru tun bayan da aka tsinci wata mata akan keken turawa na guragu, inda wani yake hira da ita kan cewa daga ina take, inda abubuwan dai ba su yi daɗi ba, abin tausayi da kuma sauran abubuwa da suka shige wa jama'a duhu ba su gane lamarin ba. Amma Aminu J Town ya fito ya yi kaca-kaca da waɗannan mutane, inda ya kira ga gwamnati ta shiga lamarin. To masu sauraro, ga na faifan bidiyon Aminu J Town sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Me sunanki? Me sunanki? Eh? Salma, Salma. Kina da passport? Kina da passport a wurin yanzu? Ke yar wanne gari ne? Na? Jigawa, 'yan Najeriya ce? Kina da passport yanzu a wurinki? To a daga Madinan da a ina ki a wurin wanki a Madina? Na? Me sunan matan? Sunan ta Habiba. Habiba ita ta kawo ki garin nan? Ita ta kawo ki garin nan? Don ki nema ki biya ta?
Kin gama biyan ta? To da rashin lafiya ya same ki, ta kai ki asibiti? Ita ta kore ki a gidanta? Ita ta kore ki a gidanta? Eh? Shekaran ki nawa a nan garin? Shekara 5. Shekara 2. Kuma kin gama biyan ta? Kina da lamban ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin nan ya dace a ce mu 'yan Najeriya mu kaɗai ne ake samun wannan matsala a kanmu a nan ƙasar Saudi Arabia? Mu 'yan Najeriya ba mu da kirki, ba mu da mutunci, ba mu da taimako. Ya Allah zai bar mu? Ba wanda baya cikin tashin hankali a yanzu a garin nan. Amma da ai an zauna lafiya da ba a aikata irin wannan abuwa. Allah shi kansa yana son jin kai. Duk wanda ya ji kan bawa, wallahi Ubangiji sai ya ji kansa.
Wato jama'a, a baya na ta yin magana akan wayannan mutanen da ke zuwa Saudiya aiki. Mun yi tunanin cewa mun yi iya ƙoƙarin wajen wayar ma mutane kai su gane illan wannan abu. So yanzu mun sake ganin wasu bidiyo suna ta tasowa na yadda ake wulaƙanta 'yan uwanmu, ko kuma in ce ta yadda 'yan uwanmu ke kai kansu ana wulaƙanta su. Da farko zan ma masu zuwa Saudiya aikatau uzuri, saboda duk wanda kaga ya bar ƙasar shi, garin 'yan uwan shi da iyayen shi, ya bar 'ya'yan shi, ya bar uwa, ya bar uba, ya bar ƙanne da 'yan uwa da abokan arziki, har ya iya hawa jirgi ya tafi wata ƙasa neman kuɗi, wallahi ba daɗi ya kai sa ba. 90% na mutanen da suna tafiya Saudiya neman kuɗi, wallahi masifar da take nan ne saboda rashin shugabanni adalai, rashin samun abin da muke buƙata a ƙasar mu na kwanciyar hankali, ba tsaro, ba sauransu. Wallahi shi ke fitar da wayannan bayan Allah suke fita neman kuɗi. Mun musu uzuri a nan. Duk wanda ya san abin nan da ake fita neman kuɗi ƙasar Saudiya a addinin Musulunci haramun ne, saboda ko aikin hajji ko umara ba a yadda ki je babu muharramin ki ba a matsayin ki na mace. Na biyu, a dokar ƙasar mu human trafficking haramun ne a dokar ƙasa. A mu'amalance ma, matsayin kan ɗan adam ka tafi wani ƙasa aiki matsayin ki na mace ba muharrami ba ɗan uwan, in ba a gaya miki haram ba, ke da kan kin san cikin haramci kike. To amma akwai uzuri na rayuwa. Wayannan mutanen ba dan daɗi suke zuwa ba. Wasu zaka samu mazan sun sake su ne, suna da yara, sun tafi sun bar musu yara, ba su da yadda za su ciyar da yaran. An zo an musu ƙarya, an yaudare su, an ce musu ku zo a kai ku, ana kai ku za ku biya kuɗin nan. Ce musu ake za a kai su a jaka 10, jaka 10 nan bai wuce miliyan 1 da wani abu. In an je a ce sai kin biya jaka 35, jaka 40. Akwai azzaluman da ke karɓan jaka 45, sai ka biya miliyan 4, miliyan 5, miliyan 6. Jama'a, wannan zalunci ne. Majoratin mutanen da kuke gani a Saudi suna aiki, dukkansu kafin kuɗin aikin hajji ko umara ya tsada sun je a bai wuce miliyan 1.5 ba ne, amma akwai wanda ya sun biya miliyan 6 suke gama biyan wayannan mutanen. Wayannan iyayen jirgin da wai uwar gawali, 80% ɗinku azzalumai ne. Ban ce duka ba, akwai nagari, muna kuma mu'amala da su, kuma mun san nagari ne, saboda da kansa suke kiran mu suna gaya mana ai ga irin abubuwan da ke faruwa. Duk da kuma 'yan aikin kuna da naku, kun san wani ta yaya za a kawo miki takarda da lauya da komai, ki cika takarda ba ki karanta dokokin da ke kan takardan ba. Duk da wasu ba sa dama, jahilai aka faɗi ba. Ba yadda za a yi mata ta yi karatunta na addini da karatun boko, ka zo ka kawo mata takarda ba ta karanta mai a jiki ba, kawai ta sa maka hannu cewa in baka biya ta ba za ta kama iyayenka a ɗauke ta kai ta ƙasa mai tsarki. Yanzu ku duba wannan matar, yar wani ne, uwar wani ne, babar wani ne. Wallahi ba dan Najeriya da daɗi ko cikin jin daɗi ya mata yawa ta tafi ƙasar nan aiki ba. Yau ta yi paralyze, an ɗauke ta an kai ta bola an yadda ita. Wace irin masifa ce wannan? Kuma magana da take ma, ta gama biyan uwar jirgin da ta kai ta, ta gama biyan ta kuɗinta, amma saboda rashin lafiya an ɗauke ta. To kwanan nan za mu dawo rigiman mu da ku, sai na muku bidiyo 100, iyayen gawali da iyayen jirgi masu kai 'ya'yan mutane Saudiya. Kar kuma wata 'yar Saudiya zo tana mun DM tana gaya mun wani halin da take ciki. Tun kwanaki, shekara kenan guda, muna fitowa muna gaya muku ku daina tura 'ya'yanku, kuma ku daina zuwa. Kar wani ɗan bura uba ta mun DM. Zan yi ne bidiyoyin da zan yi, zan yi ne saboda waɗanda ba su je ba su gane matsalar da ake ciki. Ba ku da kuka riga kuka kai kanku ba. Duk da mun sani yaudaran ku aka yi, ƙarya aka muku, nuna muku aka yi da kun je daɗi za ku ji biya, za ku yi kuɗi, ku fara samun naku kuwa kanku abin arziki. Duk yaudaran ku aka yi, 80% ɗinku. Amma na rantse da Allah, da iyayen jirgi da za ku ci uwarku kwanan nan, ai mun dawo kanku saboda abin ya ci gaba ko. To bari mu ƙara condemning ɗinku, mu gaya mutane gaskiya a ganku, tsinannu kawai.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa tsohon mijin Fatima Mai Zogale ya bankaɗo ɓoyayyen sirri a tsakaninsu, wanda a halin yanzu dai wannan labarin ne ke ta trending a shafukan sada zumunta, inda dai abubuwan dai ba su yi daɗi ba. Kana kun ji cewa Aminu J Town ya yi kace-kace Larabawan Saudiya masu ɗaukan Hausawa aikatau, wanda hakan kwata-kwata babu abin da yake ƙaran Hausawan da shi sai wahala da kuma ƙunci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.